Da ilimin halarar zati wanda ya fi komai, wanda ba kowa ne ya san shi ba. Annabi ya ce ni ne na san wannan karatun banda wani na. To sai mu saurari halara me za ta ce. Shi ma cewa za ta yi tafi karatun, sai ta suke ku koma gurinsa, wa in tuɗi uhu ta hatadu, gurinsa za ku sake komawa. Har yanzu shi kaɗai ne iya cancanta ya faɗi wannan abun. Wannan kujerar da yake da ita ta ranar maganar da aka yi a filin Badar, an gina arishu, ga kafirai suna zambar ma ba ku. Manzo Allah yake cewa kar ka hallaka mu a nan gurin, in ka hallaka mu ba za a kuma bauta ma a duniya ba. Malam ahlul haƙi sun ɗora wannan zancen nasa akan mizani, ya ilimin su ya faɗi a nan gurin. Sun kasa gane da wani yaren yake magana, yake cewa kar ka hallakar da mu, dan in ka hallakar da mu a yau ba za a kuma bauta ma ba a doron ƙasa. Saboda me? Saboda manzila sa ta hamdu, shi Muhammadu ne, abin yabo ne da'iran gaba ɗaya. Shi sa Alƙali Iyad ya faɗa, ya ce duk wanda ya rage daraja Annabi kamar reɗin farce, to abin da yake shine haƙƙi shine a kashe shi. Wanda ya rage daraja Annabi kamar reɗin farce, to haƙƙinsa ya karya wa Allah ƙa'ida ta hamdu, sai a cire shi. Saboda shi wannan gagar misali ne, yadda duk hukunta ka duba ƙarfinsa yana turji man tasha'u min hunna wata uwi ilai man tasha'u. Daga nan na Aisha ta ce ba zan kuma magana ba. Ta ce domin ma a rabbaka illa wa huwa yusaru'u fi hawaka. Da wani sufi ne ya faɗi wannan ba na Aisha a gaban manzon Allah ba, da ka ji raddin da za a yi masa, ko kuma kafin ya motsa an kashe shi. Amma na Aisha ta ce ma a rabbaka illa wa huwa yusaru'u fi hawaka. Wannan zance ne kuma yana jin ta, yana jinjina mata, yana cewa haka wannan magana take. Ta ce ina ganin.